Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da rikicin su Aminu J Town da Ahmad Isa mai gabatar da shirin Brekete Family game da nemawa Usaina Ilyasu taimako wanda su Aminu J Town din suka yi, kuma shi din ya fito, shi Ahmad Isa yana alakanta hakan da rashin kyauta ba da yawunta aka yi ba, kamar da ita da kanta daga baya ta fito ta faɗi haka. Wannan ya janyo rikici, ya janyo saɓani mai yawa, wanda na ga ya kamata a ce mun yi tsokaci akai, mai nazari, mu tabbatarwa da mai gaskiya gaskiyarsa, mu bawa mai haƙƙi haƙƙi a haƙƙinsa. A wannan fitina ba ta yi wa mutane daɗi ba, duka ɓangarori biyun maganganu sun fito waɗanda suka ci karo da juna a daidai lokacin da mutane suke nuna alhininsu game da abin da ya samu wannan baiwa Allah. Ba shakka an nuna jin kai, an nuna ƙauna ga ita wannan baiwa Allah, wanda nema mata taimakon da zai tawun yayi yana cikin jinsin wato ko ainihin nuna jin kai ga ita ainihin wato ko wannan yarinya. A zan yi maganganu akan wannan abu, me hakikanin taimakon da su Aminu J Town suka nema, shin kansu suke nema kuɗi ko ko ita suka nemawa? Duka waɗannan batutuwa za mu yi tsokaci a kansu. A ƙarshe zan yi magana game da wata shahararriyar mai gidauniya, ba sai na ambaci suna ba, wacce ta shahara wajen nema wa mutane taimako a social media. Ita ma na taɓa zuwa wani lokaci na ci karo da wani kes ana mata wata tuhuma wacce zan yi bayani a kai a ƙarshe insha Allahu ta'ala.
Yau an wayi gari ina shiri, wani Aminu J Town ya kira ni, ya ce wani ya kira shi daga Saudiya za su tara mata kuɗi da sauransu, kuma ya ce ya yi magana da ita. Bayan shirin na kira ta, ta ce wallahi ba haka ba. To mutane da yawa, akwai wata ma'aikaciyar Arewa 24, ita ma ta sa har da account number. Barayi suna nan sun bazu a gari suna ba da account number da sunan wannan ba wa Allah, kuma ita ba ta da masaniya akan maganin tara kuɗin.
D Suleiman godiya, kuma ki mata addu'a. Bayan wannan sai ki tsine mu duk wani wanda yake tara kuɗi da sunanki ba da yawunki ba. Wannan bala'in da kike ciki, Allah ya ninka musu so miliyan. Amma ita wannan baiwa Allah ta roƙi arziki, ta tuba, ta ce ta yi kuskure. Akwai wanda ya fi ƙarfin kuskure? Ki mata addu'a, ki sa mata albarka, ki mata addu'a, ki mata godiya. Sauran duk wani wanda ya yi ƙarya da sunanki ya anshi kuɗi, halin nan da kike ciki Allah ya maimaita, ya ninka musu, ya ninka musu ninkin ninkin halin da kike ciki. Madalla. Fauziya D. Suleiman. To maza.
Assalamu alaikum. Salam. Farkon abin da zan fara godiya shine zan gode ma babana Ordinary President.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Da ba dan shi ba, da ban kai yanzu wannan matsayin ba. Ba abin da zan ce wa 'yan uwana sai godiya.
Banda kuka don Allah, banda kuka, ya haƙuri.
Ba abin da zan ce ma mutanen dukkan duniya, musulmi da kiristan, da kuka jajanta mu a halin da nake ciki. Wallahi na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya ku da gidan aljanna.
Amin.
Ubangiji ya Allah ya kare dukkan musulmi a duk inda yake, ko kiristan ko musulmi. Na gode babana, da ba don kai ba, da ban shiga wannan halin da
Allah ne ya ba da iko, ki mata godiya.
Ina godiya da Fauziya D. Suleiman.
Na Arewa 24.
Na Arewa 24. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya ɗaukaka ki a duk inda kike. Allah ya kara zuri'arki a duk inda kike. Taimakon da kika a kaina, na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ka tsare ki, Allah ka kiyaye ki a duk halin da kike ciki.
Amin.
Wa'innan mutanen da suke tara kuɗi da sunana, kamar wannan Aminu Jeta, ya Ubangiji ya Allah, kaga halin da nake ciki. Ya ce shi wai ni Ƙarya da sunana, Allah ya isa.
Amin.
Allah ya isa.
Amin.
Allah ya isa. Ka ce kai jeta ne ko?
Amin.
Ya Ubangiji, yanda ka ce kai jeta ne, Allah ya sa jeta ta kashe ka akan titi. So kake ka lalata min zuciyata. Ni buƙata ta mijina, wallahi a haukan da yake ina son mijina har yanzu, wallahi ina son mijina.
Sarki. Wayo.
Burina kullum in ga mijina muna zaune da 'ya'yanmu. Me nike son kuɗi? Da ina son kuɗi, da na zauna shekara 6, ku duba ku gani fa yarinya ce ni. Ai da na ba auren tintini.
Mhm.
Na nemi maza, wallahi ina son mijina. Idan kuka ga yanda yake hauka, amma haka nan nike taya shi haukan har ya warke. Wallahi duk haukan da yake yi taya shi nike yi har ya yi dariya, wata ran mu zauna a haka har ya ji sauƙi.
Oh.
To kuma wai sai in ce da Allah ina son kuɗi, ku duba mana ku gani. Ku tausaya min, ku sa a fito min da mijina mana.
Yayi, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri,
Kun ce kuna so na. Kun taya ni dambe.
ki yi haƙuri.
Da ni kaɗai ba nike yin damben, amma yanzu da kuka zo ba sai ku taya ni damben ba. A ƙwato min mijina. Dan Allah ku taya ni wannan damben.
Shikenan.
Ku taya ni wannan damben da Allah ‘yan uwana. Dan Allah duk inda kuke duka duniyan nan ku taya ni dambe.
Thank you.
Ya Allah ku taya ka kafa.
Mun gode. Thank you very much. Ya ki yi haƙuri.
Ta yan masu kallo, Allah muku rama, haka ita wannan yarinya ta yi kirari ba da yawanta aka nema mata wancan taimako ba, ko ba su yi waya da Aminu J Town ba, kamar da shi Ahmad Isa da ita maganganun sa suka nuna haka. Sai daga ƙarshe J Town din ya fito da sautin wayar da suka ita da wato shi game da nema mata taimako. A cikin hirar mun da take ta godiya, tana cewa tana son Aminu J Town a matsayin sa na wanda yake nuna da kaunarta, ta ji daɗin abin da masoya suka yi mata. Amma dai a maganganunta ta yi kirari da cewa abin da ta fi mai da hankali shine kuɓutar mijin.
Jama'a, tsaya mana adalci da Allah. Ina so ku saurari wannan bidiyon da zan saka daga farko har ƙarshe kafin ku yanke mun hukuncin da za ku yanke mun. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sorry, na kira ki kina ta danna busy kamar kina wani aiki.
Ina wuni? Ba danna busy nake ba, waya nake yi. Da ina aikin ma ba zan iya ɗaga ta ba, waya nake yi. Sai in ta danna ma busy.
Ni ne na kira ki shekaran jiya na gabatar miki da kaina, ni ne Aminu J Town. Na samu nambar ki a wajen yar uwarki Aisha. Ta ba mu nambar ki kamar yadda na yi magana da ke, na ce an ce za a nemi taimako da sunanki, amma na ce ba zan yi ba. A bani nambar ki sai na yi waya da ke, saboda kar ki ga abin a titi ana yi baki sani ba. Kina da damar da zaki ce komai. Muka yi magana da ke, na baki shawari, na ce duk inda kike kina da damar ki dinga ɓuya saboda halin rayuwa da sauransu. An yi haka?
To kai haƙuri, a nan da kai wannan maganar, har ga Allah ba da ni kai magana ba, har ga Allah.
Ba da ke ne magana ba?
Wallahi wallahi wallahi, ka ji uku kenan ko, wallahi ba da ni kai magana ba. Dan ba zan maka ƙarya ba, saboda idan ka gani ba za ka ga alamar mai ƙarya ba. Ni da na yi magana da kai ko me zai faru zan gaya, amma har ga Allah ban yi waya da kai ba. An ce wai ni na yi magana da kai, wai har ni na ce maka wai ka ce min wai za a haɗa min contribution na kuɗi, wai na ce maka kuma eh ni na ce wallahi ban yi haka da kai ba, dan ban yi haka wallahi ka wallahi ɗaya ko ban yi haka da kai ba.
To ina to eh a gaskiya ne, gaskiya ne. To ina ji, gaskiya na gode sosai, kuma ni na san ba za ki yi ƙarya ba, saboda duk wanda ya ganki ya san ba ki kama da mai ƙarya ba.
Yawwa, alhamdulillah, kuma me ya zan ma ƙarya, ribar me zai mun?
Amma eh, kar ki damu Hajiya, to sai ki wannan dan yi magana, ayi haƙuri.
Yawwa, to na yi shiru, na yi shiru.
Ranar da Allah wace ce ta ɗauki wayarki har ta amsa mana cewa ni?
Har ga Allah a ranar, don a ranar da aka ansa wayan nan, ina mai tabbatar maka a ranar aka kai min attack za a kama ni.
Mm. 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 Eh.
Kana jin wannan magana? Na ruɗe na an kai min attack za a kama ni.
Eh, ina jin ki. Eh.
To na ruɗe, hankali na yana tashe.
Eh.
Yana a da in fact ma har na cire sim ɗin akan waya, don waya ta ƙaramar waya ce, itel ne da ni.
Allah sarki. Ka.
Yauwa, sai na cire ta, da na cire sai na aje ta.
Mm.
To a ran da muka da abin har rashin lafiya na sai na aje wayar.
Mm. Allah sarki.
To da na aje wayar, ka ji sanadiyyar da na ce maka wallahi ka ji Allah ɗaya ko ba zan ma karya ba saboda wani abu, wallahi ba kai waya da ni ba.
Mm. Mm.
Shi yasa duk wanda ya ce ni yayi waya da ni zan gaya mai gaskiya, kuma kowa za ka tambaya idan ya ce za a haɗa min kuɗi ko kuma zai gani, ce mishi nake ni yanzu ke Ba abin da nake so sai justice.
Mm. Eh, gaskiya.
In kuma kana so ka gani, ka zo gurin Ordinary Ahmad Isa. Abin da kowa nake ce mai kenan.
To, kina ji ko?
In dai ka yi waya da ni.
Ina zuwa, kakki damu, na fahimce ki wallahi. Ai Amma tambaya ɗaya ni na so ki dan taimaka min saboda wani dalili.
Yawwa.
Dan Allah, za ki iya tuna wace ce ta ɗauki wayarki ta yi magana a madadinki kuma ta nambar wayarki?
Eto, kai mutum ne yanzu na huɗu ko biyar. Ba zan ɓoye ma ba, da ka ce da aka ce ya ansa waya da ni alhalin ba ne ba, kai ne mutum na biyar.
Ta yan masu kallo, Allah muku rahama, haka ita wannan yarinya ta yi kirari ba da yawanta aka nema mata wancan taimako ba, ko ba su yi waya da Aminu J Town ba, kamar da shi Ahmad Isa da ita maganganun sa suka nuna haka. Sai daga ƙarshe J Town din ya fito da sautin wayar da suka ita da wato shi game da nema mata taimako. A cikin hirar mun da take ta godiya, tana cewa tana son Aminu J Town a matsayin sa na wanda yake nuna da ƙaunarta, ta ji daɗin abin da masoya suka yi mata. Amma dai a maganganun ta yi kirari da cewa abin da ta fi mai da hankali shine kuɓutar mijinta. Ta yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan ce ta kaya tsakanin Aminu J Town da ainihin wato Ahmad Isa da kuma ita Husaina Ilyasu. An faru abin gari gari da farko abin ban sha'awa, amma a ƙarshe ya ƙare da wannan yanayin mara daɗi, wanda shi kansa Aminu J Town ɗaya ne daga cikin mutanen da nake zaton sun zubi da ƙwalla ga ita wannan baiwar Allah. Dalilin tausaya mata nema ya kai ga yi amfani da damar da yake da ita ya haɗa kan jama'ar da ke bibiyarsa domin nema mata tallafi. To amma ƙarshe abin bai daɗi ba. Ban san menene sababin da ya janyo wannan hatsaniya a haƙiƙa ba, amma a zahiri an nuna cewa kamar abin da ya fi muhimmanci shine samun lafiyar mijinta, kamar da shi Ahmad Isa ya yi kirarin cewa dan nema mata jari ko wani abu, shi ma daga ɓangaren sa, daga aljihunsa zai iya tallafa mata. To abin da zan faɗi game da wannan shine abin bai kai zafin da ya kai a ɗauki zafi haka ba. Kowa yana da nasa manufar, kuma kowa yana da tasa wato mahangar mai kyau game da wannan abu. Bangaren Ahmad Isa yana ganin cewa wannan baiwar Allah tana cikin wata matsala wacce buɗe ƙofar nema mata taimako zai iya sawa manya waɗanda za su yi ƙoƙari su ga sun kuɓutar da mijinta su ainihin wato ko me ake cewa su yi ƙasa a gwiwa, su zaci cewa ma ko wannan abu dama dai wata matsala ce ta shiga ta rayuwa ta sa ta fito ta wannan magana, abin da take nema kenan kuma ta samu. To rufe ƙofar nema mata kowane irin taimako ya zama da cewa kawai haƙƙin mijinta ake nema, shi fa zai fi ɗaukar mata manya su shiga cikin maganar a kuɓutar da ita. Bayan mijinta ya firi, to ba laifi don an nema mata taimako. Wannan shine abin da nake gani shi Ahmad Isa yake nufi. Kaga shi ma nan wata mahanga ce mai kyau ya ɗauko. Bangaren su Aminu J Town su ma ba su da laifi, su nuna ita wannan baiwar Allah jin kai, kuma ba yau suka fara ba. Ya jima yana nema mutane taimako kuma isar da amanar wannan taimako ga mutane, abubuwan da yake shahararru ne a social media. To kaga kenan tunda kowa alkhairi ya nufata, bai kamata a ɗauki zafi haka ba. Shi Aminu J Town yana da kyau yayi haƙuri, kada ya ɗauki zafi. Iya abin da ka iya yi ɗin nan na fito da hujjojin da suke tabbatar da cewa wannan baiwar Allah kun yi waya da ita da yawunta aka nema wata taimako ya wadatar. Ina so kada Aminu J Town ya ƙara fitowa ya wata magana. Shi lamarin ɗan adam yana da wahalar gaske. Duk inda ka kai da gaskiya da amana, sai an samu wani ya zarge ka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi rabo, wani ya zarge shi ce ba a yi adalci ba, a yi adalci ba. Wani ma a wata ruwaya ma ta yi hadhihi qismatu ma urida biha wajhullah. Wannan rabo ne ba da ba dan Allah aka yi ba, na faci neman yadda Allah a ciki ba. Manzo Allah ya ce kai canka, idan ban ji tsoron Allah ba, waye zai ji tsoron Allah? Har ma sai na Umar ne mai kashe shi, manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam. Da haka mutane ba a iya musu. Duk inda kai da gaskiya da amana, sai an samu wani ya zarge ka. Da jimawa ina cikin ma'aikatar hukumar Hizba, kwatsam sai ga wata mata ta zo a fijajen hankalinta a tashe, ta kawo ƙarar wata shahararriyar mai gidauniya wacce ta shahara wajen wato nema mutane taimako, musamman a manhajar Facebook. Ta zo hankalinta a tashe, ta ce ta nema masu tallafi, ta kuma ita matar ta tallafa, ƙarshe ta je asibitin wannan mara lafiyar ta samu magana nan ba haka take ba, da haka ta kawo ƙararta. Wannan shine iya abin da ta zo da shi. Sai dai kuma daidai da abin da aka labarta mana, bayan bincike sai ta bayyana ita ce ta kuskure. Waccan mai gidauniya tana ta isar da taimako sama ma da abin da ita wannan take zato ta ba da zuwa ga shi wannan mara lafiya. Tana duk wani taimako da aka nema masa ya isa gare shi. Ita kuma nan ta zo ta kawo ƙara. Ina haɗa ku da Allah, kuke gani da a social media ta fito ta faɗa. Ita kuma waccan mai gidauniya ta fito ta tabbatar da ga yanda abin ya kasance, wannan kuskure ta samu, ta yiwu ba ta je ta sami wato gadon da ba shine hakikanin gadon wannan mara lafiya ba, ko kuma wani ne mata ƙarya ta zo ta yi waɗannan maganganu, bata tuntuɓe su ba kai tsaye ta je ta samu hukumar Hizba. Kaga ƙarshe da an ji kunya. Misali a ce kawai yanda bata tuntuɓe su ba ta je hukumar Hizba kai tsaye, kawai fitowa ta a social media ta faɗa, kaga da an ji kunya. Ta ce ba a yi ba, shi kuma da lafiya ya fito ce an yi masa, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Wallahi yana da kyau mutane su ji tsoron Allah subhanahu wataala game da irin wannan harkar. Matsalar da ake samu shine mutum ya daina zaton cewa idan wani ya buɗe ƙofar jin kai shi kaɗai ne abin tuhuma. Ranar gobe alkiyama Ko da ka bada tallafin ka, ko da baka bada ba, idan ka shigo da wani zargi, in ta tabbata ba haka ba ne, sai Allah maka hisabi tsakaninka da wannan mutumin da ya fito ya buɗe ƙofar jin kai. Akwai matsaloli da yawa da duk wanda ya san yana da gidauniya yana jagorantar ta ya san yana fuskantar su. Da yawa zaka zo ka nema mutane taimako, zaka ba ma fa hakikanin taimakon ake bayarwa yanda ya kamata. Kai da ka nemi taimakon, ƙarshe akan ka abin yake karewa. Bari in ba ku misali, kwanan da mun fito mun nema wani gida taimako, wanda muka ce mai gidan ba shi da lafiya, yana nan domin na ɗaya dai ba shi da kafa, na biyu hannu babu, na uku ido babu. Duk wanda ya rasa wannan ya rasa komai na rayuwa. Sai an kwantar, sai an tayar. Ana wannan yanayin katanga gidansa ta faɗi, ɗakuna ko ina yana zuba, suna cikin dai matsala. Wannan ce ta sa muka buɗe ƙofar jin kai, muka zo muka nema musu taimako, muka saki account number, kuma mutane suka taimaka daidai gwargwadon ikon su. To abin da ba ku sani ba shine wannan tallafi da muka nema, duka abin da aka tara in an haɗa da kuɗin da aikin zai ci, duka abin da aka sa bai fi kaso 1 cikin 3 ba. Kaso biyun ni daga ɓangare na, ni ta hau kaina, ni zan cika musu za a yi aikin. Magana da nake gaya muku a yanzu, na ɗauka musu alƙawari cewa ni daga ɓangare na zan kashe kuɗi ₦500,000, wannan nawa ne zan sa fi sabilillahi domin yin wancan gyara. Wannan matakin farko kenan, banda wani abu da ne musu alƙawari wanda ba wannan ba ne ba, daga baya zan cika musu. Kaga duk wanda ya saka tallafi a cikin wannan gidauniya bai san da wannan ba, wanda ya ga wannan bidiyo bai san da wannan ba, amma su ahalin da nema wancan tallafi sun san da wannan. To sau da yawa muna yin abu na jin kai ne dan a haɗu a aikin alheri ne, mutum ɗaya baya iya ɗaukar wato irin waɗannan abubuwa, amma idan ka sanar wancan ya kawo, wannan ya kawo, sai ga an haɗa an yi abu mai kyau. To wannan ya isa ya zama misali mu gane irin ƙalubalen da ainihin wato masu gidauniya suke fuskanta. Wannan ba abin mamaki ba ne ba, shedan ya riƙa shigowa cikin abin da mutum ya ce zai yi dan Allah. Duk lokacin da mutum zai wani abu dan Allah, wallahi zai wahala, zai wahala gaskiya ga shedan bai sauko kai ba. Saboda haka muna bawa Aminu J Town Boy haƙuri, kada wannan ya kashe masa gwiwa wajen ci gaba da yaɗa alkhairan da yake yaɗawa. Sai dai kawai nasiha da muke masa, ya ji tsoron Allah. Dukkan masu gidauniya, duk wanda sai yana cewa taimaka wasu mutane, to ya tabbatar da cewa wannan amana tana isa ga waɗanda aka nema taimako, domin akwai da Allah zai tsaye da mu da waɗanda suka ba da da mu za a yi mana tambaya. To alhamdulillah, Aminu J Town yana cikin mutanen da muke kyautata musu zato, kuma abubuwan da muke gani na sakamakon taimakon da suke nunawa ya tabbatar da cewa mutane ne masu gaskiya. Bari mu cike muku da saƙon Malam Usman Hamza Albayan gaba da wannan tatabarza wacce ta faru tsakanin Aminu J Town da ainihin shi Ahmad Isa.
Da kuma turo mun saƙo ta WhatsApp da ta DM ɗina game da abin da yake faruwa da Aminu J Town Boy da kuma wannan mata da aka yi fira da ita a Brekete Family. Mutane suna yin wannan saboda da yawa idan abu ya shafi Aminu J Town Boy ina yawan magana, ba zan iya ƙididdige bidiyoyin da ne magana akan Aminu ba kamar yadda suna nan akan social media. To wannan abu da ya faru, mutane tun jiya suke tagging ɗina, suke ta turo min bidiyoyi, wanda ya zama wajibi in fito in yi magana ko da ba zai ma wasu daɗi ba. Idan ya yi wasu abubuwa a baya, mukan fito mu goyi bayansa, mukan fito mu wato ainihin jinjina masa in na jinjinawa ne, mukan fito mu yi masa addu'a idan na addu'a ne. A to tsokacin da zan yi a nan, kafin komai, Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana wata ƙa'ida: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Idan kana da matsala da mutum, ko kana da kusanci da shi, ko kana da soyayyar shi, ko kana ƙaunarsa, Allah ya ce kar wannan ya sa ka ƙi yin adalci idan wani abu ya biyo ta kansa. Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, yin adalcin huwa aqrabu littaqwa, shine yafi kusa da tsoron Allah. Babu shakka abin da ke faruwa, Aminu J Town Boy ya tara, ya yi waya da wani bawan Allah da ke a Saudiya kamar yadda ya bada labari, wanda kuma wannan bawan Allah ya yi magana da shi akan za su nema wannan matan neman taimako, kuma za a yi ta hanyar account ɗinsu na foundation ɗin da Aminu yake jagoranta. To Aminu ya yi ƙoƙari ya yi magana da wannan mata, kuma ya tabbatar da ya yi waya da ita, wanda bayan ya yi waya a ofishin Brekete Family, kuma daga baya su sun tabbatar da cewa bai waya da ita ba, don sun tabbatar da wayar da iba da matar ba ne. Kamar yadda na samu labari hatta daga wajen, sun ce lalle sun bincike hatta nambar da Aminu ya ce ya kira wayar, sun ce ba nambar matar ba ne, nambar ma hasali ba ta da alaka da matar. Shi kuma ya tabbatar da ya yi waya da ita. To again, bayan kuma Mr. President, Ordinary President ya kuma yin fira a shirin wato ainihin da ke gudana a ainihin da ya a fira da aka yi da shi a DLC Hausa, still ya kuma kiran sunan Aminu, ya kuma maimaita cewa ba wannan mata ba ta yi waya da kowa ba, kuma ba ta nemi wato ainihin taimako ba. Again kuma yau da safen nan A shirin da aka kuma gabatarwa da wannan matar a Brekete Family, ya kuma kiran sunan Aminu, har ya kuskure kiran G-Fresh. Daga baya aka gyara masa ƙarar cewa lallai fa wato ainihin wannan taimako ba da yawun wannan mata aka yi ba, kuma har ta ƙara bayani cewa ita ba ta neman taimakon kowa na kuɗi, kuma ta faɗa haka. To abu biyu kawai zan faɗa a wannan gabar, jama'a. Na farko, gaskiyar magana dole mu gamsu wannan matar, ko da Aminu ya yi waya da ita, ko da wasu ma sun yi waya da ita, a yanayin da take ciki a yanzu sai ta ce ba a yi waya da ita ba, ta ruɗe, ta ce a'a, ba shi ba ne. Abu na farko, gaskiyar magana ya kamata mu mata uzuri, domin tana cikin yanayi da situation ɗin da dole sai mun mata uzuri. Ba don Allah ya sa matar ma tana da dogon tunani ba, tana da hankali, tana da nutsuwa, ba kowanne mutum ba ne zai shiga irin jarabawar da ta shiga, wallahi ya iya ya riƙa tuna abubuwan da suka faru har ya riƙa ba da labari. Sannan ku duba ko ajiyan da ake magana zuwa yau, still first an kira ta a waya, ana razana ta, ana ƙara neman ita kanta za a zo a kama ta a ɗaure. Kaga tana cikin yanayin da ya kamata mutane su yi mata uzuri. Ko da kuskure ne ta yi, ba za mu auna kuskuren da ta yi ba na cewa ba a kira ta ba ko ba ta yi magana da kowa ba. Ko da hakan ya faru kuwa, kuskuren ta zai zama yana da uzuri, domin tana cikin yanayi da situation ɗin da sai an yi mata uzuri. Na biyu, mu dawo kan Aminu J Town Boy. Na farko, ya kamata tun lokacin da wancan bawan Allah ya kira Aminu, Aminu ya kamata ya fahimci cewa asalin wannan case ɗin, kamar yadda ordinary president ya faɗa, ya fahimci cewa asalin wannan case ɗin ba fa case ne na kuɗi ba, ba case ne da kuɗi zai warware wannan matsalar ba. Kuma wannan matar ba neman kuɗin da za ta ci gaba da shari'a ta zo yi ba, domin ta shiga yanayi na rayuwa, ta shiga kunci, ta ci abinci sau ɗaya a yini, ta shiga kuɗin hayata ya ƙare, ta shiga matsaloli, ta haihu cikin rashin kuɗi, yaranta duk sun mutu saboda rashin kuɗi, amma duk bai sa an ji ta zo tana bara a ko ina ba. Da haka kuɗi ba shi ba ne asalin gundarin abin da ya kawo ta gidan rediyon nan. Ya kamata a ce Aminu ya fahimci wannan. Lokacin da aka kira shi daga Saudiya karon farko, ya kamata Aminu ya ce to tabbas a ce ya ma fahimci cewa case ɗin nan yanzu ba na kuɗi ba ne, a bari a ƙare wannan tukuna, wato ainihin har a zo a wato ainihin neman taimakon da za a yi mata. Sannan duk mai bibiyar shirin ordinary president ya san cewa duk matsalar da bata wuce miliyan 1 ba zuwa miliyan 5 a wannan gurin suna magance ta, suna da masu yi, suna da masu yi. Na biyu, sannan ya kamata mu fahimci cewa daga cikin kuskuren da Aminu ya yi a nan gabar shine, wato ko da wani ya kira shi da niyyar za a nemi taimako ko za a karɓi kuɗi, ya kamata Aminu ya fahimci cewa shi yanzu bai da hurumin ko shi ko wannan matar, tunda har ga gidan rediyon da aje ai fira da ita. Ya kamata Aminu ya fahimci cewa yanzu waɗannan mutanen su suke da haƙƙi karon farko su ba da account ɗinta ko su ba da account ɗinsu, ba account ɗin foundation ɗin Aminu ba, don case ɗin bai zo ta hanyar Aminu ba. Case ɗin yadda na ji labari haka Aminu ya ji labari, ya haka kowa ya ji labari. Duk da haka bai kamata kai tsaye mai musu shigege a cikin aiki ba. Ya kamata har in muna da burin taimaka mata ya zama kai tsaye turutu wato ainihin ordinary president ne, turutu gidan rediyon Brekete Family. In kuma ba za mu yi taimaka mata ta ƙarƙashin foundation ɗina ko foundation ɗinka ko account ɗinka ko account ɗin waye, to ya kamata ya zama da izinin wannan matar karin farko da kuma izinin ordinary president. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma ko da an yi magana da wannan matar karon farko ta ba da izini, ya kamata a ce an tuntuɓi shi kanshi wanda ya kawo ta shirin nan, wanda yake ɗauke da nauyinta, a ce an ji ta bakin shi game da wato ainihin wannan neman taimakon. To a taƙaice, gaskiyar magana ni ina fahimtar lalle Aminu a nan gabar an samu kuskure da zamiya, amma dai ni abin da na ƙudure a zuciyata ne na sani cewa ko da ya tabbata 100% Aminu ya yi kuskure a wannan gabar, wato ainihin Aminu alkhairansa da muke gani a social media mu sun rinjayi sharrinsa, ko da akwai sharrin, sun rinjayi sharrinsa, sun rinjayi kurakuransa, ko da akwai kurakuran, kuma akwai zaman shi dan adam dole a samu kurakurai, amma mun yi imani cewa yana da wato ainihin alkhairi wanda ya rinjayi wato ainihin sharri. Amma don muna tare da shi ba shi zai nuna cewa kuma mu mu kora cewa Aminu bai yi kuskure ba. Wannan tabbas a wannan qadiyar, a wannan case ɗin, tabbas akwai kuskure da Aminu ya riga ya yi shi tabbas. Kuma ya kamata a ce wato ainihin ina so mutane su ci ko da ya kawo recording ɗin da i da wannan matar, dole ita tana yanayin da sai an yi mata uzuri, tana cikin yanayin da sai an yi mata uzuri. Shi kuma a gogewarsa da wayewarsa ya kamata a ce ya fahimci yadda case ɗin nan yake da yadda asalin case ɗin nan yake. Ba matsala ce ta neman kuɗi ba, Ba matsala ce ta neman taimako ba tukuna a karon farko. Inda ta je, in dai kuɗi ne, kuɗin da Amin inda 600,000 ne kwata-kwata aka tara account ɗin, ko wanda ya turo, ban sani ba a 600,000 da ake magana wancan na Saudiya ne ya turo ko mutane ne suka turo, shi wanda ya kira ne ya turo 600,000 ko sauran mutane ne. Ya kamata ma a ce Aminu ya fito yayi wannan bayanin. To kaga yanzu 600,000 ne aka tara a lokacin da shi ordinary president kaɗai yana ikirarin daga miliyan 1 zuwa miliyan 3 zai ɗauka iba wannan mata in tana buƙata a matsayin jari. To da haka wannan gaskiyar magana ne a fahimta ta kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne da shi ɗan uwa Aminu J Town Boy tabbas ya bayyana an samu kuskure daga gare shi. Amma dai kamar yadda na faɗa, Aminu dan muna mai uzuri, kuma alkhairinsa da ya bayyana a social media ya fi kurakuransa, koda akwai kurakuran wanda ana iya samu a wasu gurare, kamar yadda wannan ni na tabbatar da kuskure ne, amma na tabbatar Aminu J Town Boy yana da alkhairai masu tarin yawa waɗanda sun rinjayi wato ainihin kurakuransa. Wannan shine abin da zan tofa bakina akan wannan kadiyar, kuma muna roƙon Allah ya kashe ta, Allah ya kawo.